Jami'an tsaro a ƙasar Nijar sun gano wani babban sirri kuma wani abu mai mahimmanci, wato wata maɓoya ta 'yan ta'adda. Kai, abin ba zai baka mamaki ba? Kaga waɗannan 'yan ta'addan sun hau mashina ɗaruruwa, 200, 300, 500, 600, suna zuwa su kai farmaki kuma su dawo. Kai, abin ba zai baka mamaki ba, a ina suke samun mai wanda suke amfani da shi domin zuba ma waɗannan wato ainihin motoci da kuma mashina da suke amfani da su wajen kai har-hare a cikin waɗannan ƙasashe, musamman na Sahel ɗin, walau a cikin Nijar ɗin ne ko kuma Mali ko Burkina Faso. Wato wannan da kuke gani wajen wata ma'ajiya ce inda waɗannan dururuwan da kuke ganin su gabaki ɗaya wato man fetur ne a ciki, waɗanda su waɗannan 'yan ta'addan sun je sun samu wani waje a cikin Sahara inda suka tara wannan man suka rufe shi da ƙasa. To da yake kun san yanayin Sahara, in dai ana iska ko ya wuri tarin ƙasa yake da sauransu, in dai ba wajen ƙasar dai dama a haka ta taru bane da kanta, in dai aka tara ƙasa to a hankali iska zai zo ya buɗe wannan wato ainihin zai zo ya share wannan ƙasar da aka tara ko yaya yawan ta yake. To cikin ikon Allah, wannan da kuke gani iska ne ya buɗe, wannan mai ne, man fetur ne ga baki ɗaya a ciki, waɗanda wannan 'yan ta'addan sun zo sun yi reserving nashi a wannan wajen, wanda duk lokacin da suke so su yi amfani da shi za su iya zuwa su ɗiba domin su sama mashinan su su zai su yi aika-aikan da za su yi, sannan kuma su ƙara dawowa su ƙara cika tankunan su. Wannan kamar dai reserve ne a ajiye. Wannan kuma yake nuna ma cewa ba iya wannan bane kenan, za a iya samun shi a yankuna da dama cikin wannan Sahara ta musamman ɓangaren Agadez da kuma a wani ɓangare na cikin jihar Diffa da ma wasu wurare a Tillabéri, duk da ita ba ta da wata sahara haka sosai, amma dai wannan ya fi kama da irin cikin jihar Agadez, duk da dai a cikin wannan bidiyo ba a bayyana cewa ga a jihar da aka samu wannan abun ba, amma dai hakan yake nuna ma jami'an tsaro dole su tashi tsaye su ci gaba da ƙoƙari, su ci gaba da bincike, domin ba iya wannan bane, zai yi akwai wurare da dama waɗanda wannan 'yan ta'addan sun zo sun aje mai sun ɓoye shi a wannan wajen. Abin tambaya kuma shine, daga ina waɗannan 'yan ta'addan suke samun irin wannan mai haka? Idan ka duba yanayin kamar nan Najeriya da kuma cikin Nijar ɗin duka, idan ka zazzagaya za ka gani ba inda za ka ga motoci suna ɗauke da mai haka, man fetur a cikin wato ainihin duro-duro irin wannan, an je da shi wani wuri ko kuma za a kai shi wani waje. Ba a yin haka a Najeriya. Haka cikin Nijar ɗin ma ka zagaya duka jihohin ba za ka ga ana yin irin wannan ba. Walau Diffa ne, Agadas ne, gwanda-gwanda ma cikin Agadas a can ne za ka riƙa ganin irin waɗannan, amma su ma inda aka fi amfani da waɗannan irin kaga ana yawo da mai haka shine cikin ƙasar Libya da kuma ƙasar Algeria. Su waɗannan wuraren za ka ga mai a cikin duro haka, motoci sun ɗauka an shiga Sahara da shi ko kuma wani abu. To wannan ni dai a nawa gani waɗannan man suna fitowa ne daga cikin ƙasashen nan guda biyu, walau ƙasar Libya ko kuma ƙasar Algeria. Waɗannan wato ainihin 'yan ta'addan za a shigo musu da waɗannan abin, bayan an shigo musu su kuma su samu wuri su riƙa reserving nashi. Duk lokacin da suka so yin wata aika-aika su riƙa shayar da motunansu. Abin zai baka mamaki, daga ina dubunnan mashina, ɗaruruwan mashina suke samun man da suke zubawa domin wannan aika-aika. Wannan dai ba ƙaramin wato nasara ba ce ta gano wannan al'amari da aka yi. Wannan kuma zai buɗe ƙofar cewa jami'an tsaro lalle ya kamata su ƙara tashi tsaye a wannan yanki na Sahel domin su riƙa bincika musamman yankunan Sahara nan, su riƙa ganin duk abubuwan da suke tafiya, sannan kuma su riƙa ƙara dai bi guri-guri a ƙara sa ido sosai, domin ba mamaki a ƙara gano abubuwa makamancin irin wannan. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya tona asirin dukkanin masu kawo rashin zaman lafiya a ƙasashenmu na Afirka gabaki ɗaya.
Zo ku duba ku gani, 'yan uwana 'yan Nijar. Wannan man fetur ne 'yan ta'adda sun ka turbuɗe, shi yasa kaga man fetur bai musu waya ga mashuka ko motoci. Saboda an yi komandiki ne an turbuɗe musu su shekara da shekaru za su yi ba ƙariya za su yi ba. Ka dai duba ta nuna ga duka man fetur ne. To Allah ya tone ke shi ya bar shi ga hili, kuma hukumomi sun zo sun gani. To ka gani ko? Allah ya kawo mana ƙarshen su. Allah ya kawo mana ƙarshen su insha Allah.
Idan har yanzu zuciyarka tana saka maka problem ɗin Najeriya shine wane Inyamur ne ko wane Bayarabe ne ko wane Bahaushe ne ko wane Bafulatani ne, to da buƙatar ka je asibiti likita duba kwakwalwarka. Kuma ni tambayar da nake yi shine, dan Allah ku faɗa mana nagartar Bola Ahmed Tinubu wacce ya fi Peter Obi. Kuma ina roƙon ku, dan Allah ku faɗa mana nagartar shi Alhaji Atiku Abubakar wacce Peter Obi. Har yanzu idan kana tunanin cewa abin da ya faru a shekaru kusan zamanin Biafra shi kake ɗaukowa a mazaunin laifin da zaka zo ko Peter Obi hukunci da shi, to ka cika mara adalci. Shin ka bashi mandate ka ga me zai yi ne? Ba ya gwamna shekara 8 ba? Tinubu ya gwamna shekara 8 ba? Duk irin ikirarin da yan Biafra suka yi, ku faɗa mun su Yarba ba su yi shi bane ba? Me ya faru a zamanin Buhari da Sunday Igboho? Shi kanshi wanda yake jan ragaman Najeriya a yanzu ya taɓa ikirarin cewa bai da wannan Najeriya ba. Kuma idan kana tunanin cewa shi Peter Obi Inyamuri ne, a hannun Bayaraben tsira kai ko a hannun Bafulatanin tsira kai? Shin ka gwada Inyamurin shi kaga me zai maka ne? Shikenan kawai mun ɗauki siyasar ɓangaranci da addinanci kawai shi zamu zo mu yi. Idan kun ce a zaɓen da ya gabata Peter Obi ya amfani da Christian Christian ticket, su Bola Ahmed Tinubu sai amfani da Muslim Muslim ba, da me suka amfani kuma da me suka samu ƙuri'u? Yawo fa aka dinga fa, aka baza malamai fa, aka baza malamai da yan Kannywood fa, suka dinga gaya mutane a yi Muslim Muslim. Ga wani shirgegen banza na ku ji magana da ya dinga faɗa fa.
Idan muka bari Bola Ahmed Tinubu ya faɗi, da shi da mataimakin shi Kashim Shettima, to ba su suka faɗi ba, Musulunci ya faɗi.
Ire-iren waɗannan fa aka ɗauko fa aka baza masu a gari fa, da malamai fa irin su ya Jingir fa suka dinga shiga fa suna Muslim Muslim za a zo a yi. Shin kafin Peter Obi ya ɗauko ticket ɗinsa, kuma duk da haka sai da ya pairing da musulmi ɗan arewacin Najeriya, ɗan Kaduna, wanda ya gina university a ƙalla ba ƙasar arewacin Najeriya da sun kai guda huɗu zuwa biyar. Shi kuma wanda ya ɗauko musulmi musulmi, suka tsaya suka yi vetting, sai ga cewa ƙuri'un musulmi suke buƙata. Shin da suka zama, ku kalli irin kuɗin da aka ware za a gina masu a Muslim Muslim ticket. Coci wannan za a gina a ina? A cikin garin Abuja, a cikin airport. Ko faɗa min inda aka ware naira biliyan 10 aka je a gina wani masallaci ko a gina wata islamiyya. Me musulmi ya amfana da ticket ɗin Muslim Muslim? Mutanen fa aka je fa aka kashe fa aka tsana fa, aka kashe a Zamfara fa, a cikin watan Ramadan fa aka je aka kashe mutane a Maiduguri fa, aka sa bam a TH, aka sa a Monday Market fa. Ba a fa tsaya daga nan ba, the same cikin azumin fa mutane suna cikin cin kasuwa su aka je aka musu ruwan bamamai. Da aka tashi mai aka ce? Cewa aka yan ta'adda ne. Shi shugaban ƙasar bai je ba, bai aika da kuɗaɗe ba, amma an kashe mutane a unguwar ku ba. Bacin zuwa da ya har tura musu kuɗi naira biliyan 2 ga sanar zai rage asara. Kai me aka baka? Kuma har yanzu kana tunanin cewa wai in an ɗauko maka Peter Obi sai ka ce Inyamuri aka ba Inyamuri ce kawo muku spare part ba, ba Inyamuri ce kawo muku kayan more rayuwa ba, ba Inyamuri ce kawo kayan building material ba. Ku faɗa min laifin Inyamuri guda ɗaya tsakanin amincin da Inyamuri ke da shi da Bayarabe ke shi, ne fi Bayaraben da ko aiki ka je ɗauka in ya ga CV n ka koro kai kike hantarar ka. Ga Inyamuran nan duka a kasuwan muna mu'amala da su, su suke mana clearing agency, su suke mana shipping a ƙasashen waje. Me aibin su? A tunanin ka cewa idan Allah subhanahu wataala ya so yi duk Najeriya, Inyamurai ba zai yi ba? Har kana tunanin cewa problem, ko muna tunanin cewa problem din Najeriya is a wai ethnic group or religions? Mun kasa gane cewa is a individual mindset. Me problem Inyamurin? An ba Buhari shekara 8 yayi, ga in Bayarabe ya zo within 4 years ya hargitsa ƙasar, ya dama komai, ya mai da mu baya. Sannan wasu sun ƙoƙari sun ce a ɗauko wani abu guda ko kuna zuwa kuna ya ƙasar Christian Christian. Da aka yi Muslim Muslim, me ka amfana? Kuma da me Tinubu da Kashim suka yi amfani? Da Muslim Muslim suka yi amfani da malamai. In ya yi coci ya amfani da Kiristoci, me laifinsa? Kuma ku faɗa mana nagartar Atiku ce Kwankwaso ko Peter Obi ko shi President Bola Ahmed Tinubu. Idan za a zo a duba based on certificate and based on CV, za ka zo ka haɗa su da Kwankwaso ne gaba ɗaya? Gamna, minista, sanata, deputy speaker, ɗan takarar shugaban ƙasa, wani ɓangare ne bai taɓa ba? Amma da haka idan za mu farga mu farga, idan za mu farga mu farga, mu aje maganar addini ko mu aje maganar yare, a duba a ga wane ya cancanta. Tsakani da Allah, ni din ina bakin cikin bar su Kwankwaso ADC. Na so a haɗe tun da an ɗau layi ƙasar gaba ɗaya, mu zo mu tunkari President Bola Ahmed Tinubu, mu shiga zaɓen, mu ga ɗan shege da sai zai ƙwace mana zaɓe. Nigerians ɗin gaba ɗaya saɗu su dunkule a shiga, mu ga wani alƙali ne zai rusa wannan zaɓen, mu ga wani alƙali ne zai ga Kwankwaso, ya ga Peter Obi, ya ga Amaechi, ya ga Tambuwal, ya ga Alhaji Atiku Abubakar, a ga duk waɗannan jigajigan na adawa sun ture guri ɗaya, waye Tinubu? To amma tunda sun duba maslahar su, suna ganin cewa hakan ba zai zama to musu alkhairi ba, to sai musu addu'a da fatan alkhairi. Mu tsaya mu duba nagartacce a cikinsa. Kuma su Atiku Abubakar ɗin da dukkanin waɗanda suke opposite ɗin Kwankwaso da Obin, su idan ƙasa suke kishi, su bi su mana, su bi su mana, a je can NDC ɗin a haɗe a gurin cetar ran. Amma ta ya?